Ko da ko za ka yi sai ka kawo. Wannan gaya muku daɗi ne? Ha? Ai wahala ne ai fi sabilillah. Duniya ka zo cikin ta, Allah ce laqad khalaqnal insana fi kabad. Wata mace ne wai ta yi yaji, ta ga zaman auren wahala ya yi yawa, ga wanke-wanke, ga kayan yara, ga kayan abinci ba a wanke ba. Ta tambayi miji, ka kawo kuɗin omo, ni ba ni da shi. Kun gani? Miji zai ce shi ba ruwan shi. Kawo kuɗin omo, zai ce babu. Kawo kuɗin sabulu, zai ce babu. Kuma mace tana so ta yi wanki, kuma dole sai da wannan. Matan ta gaji daga zama, sai ta ce kai, bari ta yi yaji, za ta je gidansu kawai. Amma matar ba jahila ba fa, tana karatu. Sai ta tashi za ta zo gidansu, wato sai ta bi ta wani masallaci, sai limamin yana karanta alƙur'ani, sai yana cewa laqad khalaqnal insana fi kabad. Sai ta ce wannan aya mai ta ce? Allah ce laqad khalaqnal insana fi kabad, lalle mun halicci dan adam cikin mashaqqa da ta'ab. Dan adam Allah ya halicce shi cikin wahala. Kana duniya akwai wahala. Sai ta ce to tunda Allah ya ce ya halicce ni cikin wahala, yanzu na gudu daga wahala, na ƙi wanke wanken gidan mijina, in na je gidanmu ma za tara mun kayan ƴan uwana da a ce mun in yi wanke wanke. Sai ta koma gida. Miji ya ce a bakin yi yaji ba? Ta ce wallahi na karanta alqur'ani, na ji malami yana cewa laqad khalaqnal insana fi kabad, da na fassara wannan aya sai na samu ba inda zan tsira, shi yasa gwanda na koma gida, kar ka kawo abin da zaka kawo, kai ta tafiya haka ne. To ka gani, dan adam an halice shi cikin wahala gaskiya. Duk wanda yake son daɗi a nan duniya, nan ba wajen daɗi ba. Kun ji samari?
الله أكبر، الله أكبر.